Allah na, na shiga uku. Wayo Allah, na shiga uku. Gwara na fito na faɗi gaskiyar abin da yake faruwa a kan tsakanina da Fofotu. Da halin da suke ciki na san ne ne farko. Wayo Allah, na shiga uku. Sanadiyata da ni da shi akwai abin da za mu yi. Mun yi magana aure tsakanina da shi. Sai muka ce idan muna nan ba wanda zai yadda ya yi wani aure. Iyayena ba za su amince da auren shi ba. Sai muka yi shawara a kan mu bar ƙasa. Mu tafi wani guri ya yi mana aure. Ai, Allah, na shiga uku. Halin da nake ciki yanzu, maganar gaskiya, ba na cikin farin ciki, ba na fita ko ina. Na zaɓi in ta zama a cikin ɗaki. Ni kaɗai. Na keɓance kaina tamkar mujiya. Ba na shiga cikin mutane. Ba ma na son gyara kaina idan na yi wanka ko ka yi gyara kanka, wa za ka burge? Wanda zai iya samun matsala da kowa a kanka. Yau ga halin da yake ciki. Ni ni kaɗai a rayuwata wanda zai iya fuskantar kowane ƙalubale da cece-kuce a kanka. Yau shi ne ya kasance a cikin wannan halin. Rayuwa kawai nake yi. Ni ba ma na son burge kowa. Ba wanda zai fuskanci irin halin da nake ciki. Ba kuma wanda yake tausaya mini akan halin da nake ciki. Ba hali ne nake ciki ko na yunwa ko na rashi ba, a'a. Hali na rashin farin ciki da rashin sukuni, ba ka da walwala. Ba ma ka son shiga cikin mutane. Lissafin ka shine farin ciki, ka shiga cikin mutane ka yi to ba ka da shi. Allah sarki.